To wannan haka yake, sannan ku da ƙoƙari Baby Nice Asma'u Kano ƙasa ƙasa ke tare da ku a cikin wannan shiri na ƙaddara, kuma za mu ɗora inda muka tsaya. A madadin masu sauraro mu ne miki lale marhaba.
Jama'a assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam. A shirin da ya gabata idan ban manta ba mun tsaya inda kike ba mu labarin cewa kin yi haihuwa ta biyu har yake cewa watakila za ki koma wancan gari, sannan kin ɗan yi tariyar baya kin gaya mana cewa lokacin da kika haihu shi mijin a lokacin baya nan ma aka yi masa waya yana can wani guri tare da wata, aka ce aka sa miki a hands free kika ji ana ta mai nasiha har kika ce abokin mijin naki yayi baƙin ciki da wannan ranar da kuma irin kalaman da mijin naki ya faɗa a wannan lokaci. To me ya ci gaba da faruwa?
To a lokacin dai haka aka zo ana ta dai cewa ni ba zan zauna a gidan ba kaza kaza da na aifu. She kakar mu ta ce min in yi haƙuri.
Mm.
Shi dai inda ya baganta min rai shi ya je ya faranta kakar min rai.
Mm.
Daman kuma a gabanta na taso.
Mm.
Sai na zo na samu kakar mu na ce wance kuke manta a gaban ki na taso kuma babana ya baki amana ta kuma duk duniya na ce ba mutuwar da za a min irin na mahaifina.
Mm. Mm.
Shekara ta 4.5 ban cika na 5 ba ya rasu.
Mm.
Na ce kuke manta duk abin da yake baki karɓa min mutunci na da darajata da ƙimata.
Mm.
Sai ta ce min ai an riga an aihu haƙuri zan yi. Na ce to ni yanzu da ban san daɗin iyaye ba kuma zan zo in samu daɗin gidan namiji. Sai ta ce min ai wannan ƴaƴan in na tafi na ba su ya zan yi tunda na taso mareniya. Sai na ce mata ai ba a haka.
Mm.
Na ce to shi rayuwa ai an cutar da ni tunda na zauna a gidansa kuma ba da ni yake ba. Na ce yau da aure yayi ba zai taɓa ɗaga min hankali ba.
Haka.
Na ce in ba baƙanta min ta yi ba, na ce da ma da irin wannan rayuwar ya auro ta. Shi ta ce min a'a kaza kaza. Shi ya je da ya je garin su ban san me aka ce mishi ba, ya zo da ƙanwarsa. Da ya zo da ƙanwarsa, ƙanwarsa ƴar ƙaramar ce ta ciki bai ta fice shekara 9 ba.
Mm.
Zan aike ta zan mata kaza zan yi kaza zan yi kaza. Shi ranar muka yi faɗa da ni da shi.
Mm.
Da muka yi faɗa da mu yi faɗa shi na ce dama an riga an mun foron duk abin da zan yi ko wani ya ji. To haka Allah ya halicce ni.
Mm.
To shi na ce ƙanwa he na aike ta wani gidan wata wanda muka saba da ita.
Mm.
Shi na muka yi faɗa da shi. Da muka yi faɗa da shi, shi ya ce min to ai yanzu duk abin da na zaɓa in yi. Sai na ce ba abin da na zaɓa. Shi na zauna ina kuka. Shi ƙanwar ta zo. Da ta zo shi ya haɗa mata kaya shi ya ɗauke ta a mashin shi ya kai ta gidan wannan budurwar tashi.
Budurwar ta.
Na ta neman ƙanwar, na ta nema akwai wanda suka shige mishi gaba na aure irin 'yan garinsu na je na yi binciken yarinyar ina take suka ce ba.
Mm.
Shi ya zo na ce ban ga fa wance ba fa. To ba ni da riƙo a rayuwata.
Mm. Mm.
Duk abin da aka yi a lokacin ya wuce. Shi ya ce min ina ruwana ƙanwata ce ko ƙanwarsa inda take. Sai na ce to shikenan. To dama akwai wanda muka zauna da ita irin an bata amana ta wani abu tunda ina da ƙuruciya ta dinga lura da ni tana duba ni.
Mm.
Haka ne na je na ga ta ce min in yi haƙuri shi ta kira shi ya ce ai ya kai ta wajen wanci.
Mm.
Tunda ni na ga tafiya zan yi bari ya kai ta inda za a kula da ita.
Ya ce.
Eh shi ya ce na ce to ina zaune kwana 2 ba inda na tafi. In na zauna haka sai ta zo sai yarinya aka kawo ta zo ta ce min anti kin san me ya faru? A gidan wani aka yi min tuwon gari ma muke ci. Kaza kaza. Sai na ce eh a can gidan.
A can gidan?
Sai na ce wane gari aka yi? Ta ce min ai garin kusa da wani gari aka yi ta. Na ce aka yi ki kuma yau ya dawo da ke? Ta ce min eh. Sai ta ce gaskiya an zan ƙara komawa ni dai gara a kai ni gida. Sai na ce to ke me kika gani?
Mm.
Sai ta ce min ita bata ga komai ba ita dai ranar Lahadi ma sun tafi wajen bautar su.
Mm.
Sai na ce to ikon Allah. Sai na ce to duk abin da ya gani zai yi. Shi ya zo. Da ya zo sai na fara tattara kayana. Ya ce min me ya faru nake tattara kayana? Sai na ce daman in ji Hausa duk wanda ya shiga motan kwaɗayi a tashan wulaƙanci yake saukar da shi.
Mm.
Na ce inda an siya a'a na ni ban shiga ba saboda kakata ce ta tuzurta ni.
Ke mota kwaɗayin kika shiga kenan? Ita ta shiga mota kenan.
Eh tunda ni da yauwa tunda ni na a lokacin na nuna ma ba na yi da shi.
Ita ta sha roma. Mm. To shi yana da kuɗi ne sosai?
A bashi yana da rufin asiri shi ko nawa zai ɗauka yanzu ya ce ya zauna ba ko sisi zai miki kyauta.
Na gane.
Yauwa yana da neman suna ko me zai miki zai miki. Sai na zo na zauna ina faɗan haka. Sai na zo na ce mishi shekarunka ya kai biyun nawa ka auren. Na ce bai kamata ka zauna kana min haka ba. Na ce ka duba rayuwata. Na ce baka san inda na taso ba. Na ce bai kamata ka zo kana wulaƙanta ni akan wata ka fifita ba har ka ɗauki ƙanwar ka kai ta. A in yi haƙuri kaza kaza. Na ce to shi kenan.
Mm.
Muna zaune shi yarinyar ta zo. Da ta zo sai ta yi sallama. Ta zo eh ita wannan da yake nema.
Wace yarinya? Budurwar ta shiga har gida take zuwa ita?
Eh har gida ta zo ranar ta zo har sau biyu.
Ta ƙara dawowa.
Eh ta ƙara dawowa sai suka zo da wata.
Mm.
Da suka zo da wata wai ga gidana nan fa a gabana ina zaune.
In ji ta.
Eh in ji ta ga gidana nan mijina. Sai na buɗe baki sai na kalle ta na yi dariya. Na ce gidanki ne ki zo ki shiga.
Sai ta ce min ai wallahi ke kishiya ta ce kukki damu ban da matsala, su da wata suka zo wata ƙatuwa. Ta fi ni ma.
Ta yi ki?
Sai ni kuma ta fi ni, tana da tsayi da jiki, ta sa riga da wando da irin attach ɗin sa a kansu.
Dai wannan ɗin naki ta fi? Mm. Wato an zo kamar daka kike ne.
Eh, sai na ce mata to shikenan, sai ta riƙe yaron, sai ta ɗan kawo mishi biskit da alawa da menene.
In kika ɗan yi ɗan yaron ki?
Eh, yaro na. To dai ta tafi sai na ƙi bashi ya ci.
Mm.
To shi daman yaron wanda nake goyo shi daman baya iya cin abu, shi wanda yake wannan shi in ba bashi abu na yi ba ma kwata kwata ba zai karɓa ya ci ba.
Mm.
Ta zauna sai ta tafiyarta, tana tafiya na ce wance ba sun zo gidan nan, me suka zo yi? Me suka zo yi? Na ce ni ban sani, ai ta mun waya za ta zo. Sai na ce to ni yanzu har wulaƙancin ya kai ba za a ɓoye man abu ba, har a gabana za a yi wannan abu.
Mm.
Sai buɗan bakinsa ya ce musuluntar da ita zan yi aure, in baka ja su a jiki ka nuna musu kai kana da tausayi kana da wani abu ba sai su yaka.
To.
Kuki damu ki zauna, ai na ga tana da hankali ba ta da damuwa, a hakan za ku saba, in na mai da ita addini na ma ba ta da matsala sai ku zauna. Na ce to ni dai ba zan zauna ana na rayuwa ba saboda ni na ga wulaƙancin haka ne.
Mm.
Ya ce min wai me ya faru? Nake ɗaga hankali na ce a lokacin kuma ranar na ce wallahi ba zan zauna a gidan ba. Ina zuwa wajen kakata ta ce ba dai gidanta ba.
Ita kuma?
Eh, sabida ni kafin in je ya ce.
To. To, ya je sauke kayan arziki.
Eh, ya je. Eh, yawwa ya je, ba ma kayan arziki ya sauke ba, ya iya magana, ya je ya tsara ta a magana.
Mm.
Wata yarinya ce a nan take zuwa, ni na tada hankali na abin da bai faru ba na zo ina ce ya faru. Ina zuwa kakar mu ta ce ai ba son zaman aure nake ba, daman da kyar ta samu ta sha kaina aka yi auren kaza kaza. Na ce to.
Mm.
A lokacin shi na dawo na ce to duk abin da ya faru da ni Allah ya gani kina hannu. Na ce ki manta ba kin ce babana yana asibiti kamun ya mutu ya ce amana. Sai ta ce eh, na gaya eh na eh sai ta ce min ai ita ta ga abin ba zai cutar da ni ba.
Kike daɗa nanata masa amana.
Na ce to kin ga yanzu in na tafi wajen dangin ubana za su yi dariyan abun, kuma za su yi da wannan abun su ne aka ajiye musu darasi a rayuwarsu.
Mm.
Sai ta ce min ai ba matsala kaza kaza, in dage da addu'a muna nan a haka kawai. Shi rana ɗaya ya zo min saki ɗaya.
To, amma me ya haɗa ku a sakin ko kawai sakan miki shi yayi?
A sakin ɗaya kawai zuwa yayi ya samu ina zaune.
To.
Ina zaune shi ya zo ce min in mishi kunun gyaɗa. Daman da daddare na mishi girki, zan mishi shayi, zan mishi kunun gyaɗa, zan mishi komai. Zan eh, a kaman yamma haka shi ya ɗan yi abincin da yake so in ci shi in ajiye.
Da a daren yake? Eh.
Dama na ce miki an eh
Duk shi haka yake loda duk a lokaci ɗaya su kunun gyaɗa su shayi?
ba da yawa yake sha ba, irin kaɗan kaɗan nake yi, kin gane?
Mm.
Wataran zai zo kafin magariba haka zai zo fisha wajen aiki ya ɗan sha wani abin ya dawo can anjima, ba dai a lokaci ɗaya yake ci ba.
Na gane. Mm.
Yauwa. Sai ya zo kawai sai ina zaune ya ce mishi kunun gyaɗa. Sai ya zo ya ce min ai in yi da yawa ba shi kaɗai zai sha ba.
Mm.
Ya ce ba matsala. Shi kai da wa za ka sha? Ya ce shi da abokinsa.
To.
Bayan he na gama yi na gama komai na haɗa, ya ce min in yi girki, shi ya kira ni a waya. Na ce to ba damuwa, sai na yi girki duka na haɗa.
Mm.
Ina haɗawa shi ya zo ya ɗauka. Da ya zo ya ɗauka na ce ba a nan za ku ci ba? Za ku ci abincin mu? Ya ce min a gidan abokinsa za su ci. To shi daman ba shi da mata.
Mm.
Sai suka zo suka tafi wani ɗayan abokinsa daban.
Mm.
Da suka tafi shi wannan ƴar ta gabana shi ta riƙe ta kai musu.
Mm.
Suka tafi tare sai ta ce min anti mata ne a cike da ɗakin. Kika musu girki.
Eh. To.
Na ce mata kuma? Ta ce min eh.
Mm.
Sai na je na samu maƙociyarmu. To ni Allah ya haɗa jininmu da ita, shi na gaya mata ce min to ki kwantar da hankalinki ba kin musu sun ci ba. Na ce eh. Ta ce ku ki damu da ke babba ce lokacin.
Mm.
Ta ce ki bari Allah zai saka miki. Na ce to. Yana dawowa da kaya sai ta kira shi ta ce baiwar Allah nan muka ci amanarta. Ta ce duk wani abin da ka zo amarya take jin daɗi tun daga wata 3 ba ta ƙara jin daɗi ba. Me yasa ka mata haka? Kaza kaza ta mishi faɗa. Inda aka mishi faɗa sai yayi kaman ya ɗauka.
Mm. Mm.
Sai ya ce ai ba damuwa in Allah da zan daina kaza kaza ta mishi faɗa. Da ta mishi faɗan ita da shi ta ma faɗan sai ta kira ni sai ta ce min ƙara haƙuri.
Mm.
Sai na ce mata to, sai na ce mata ni kuma haka Allah zai jarrabe ni. Na tashi a wahala kuma yanzu kuma aure zai zo min a wahale.
Mm.
Sai ta ce min me yasa kika faɗa haka? Na ce mata gaskiya na wahala a wannan sosai ma.
A rayuwarki a baya kin sha wahala ke. Mm.
Na ce na wahala. Sai ta ce min me ya faru kika ce haka? Na ce mata ba komai. To lokacin da na zo ban taɓa al'ada ba, a gidansa na fara yi.
Shi mijin naki?
Wallahi.
Saboda ƙuruciya.
Sabida shekara ta 15 ya auren.
Mm. Da na yanzu ne kin ga ai dole za a yi kawai dai yanayin.
Yauwa, eh lokaci na bai yi ba, ina cikin shekara 15 ya auren.
Mm.
Ita ma da na farin ta ɗauko min kaya a cikin akwati ta bani.
Ta nuna min yadda za a yi na ƙawaye na dai akwai wanda suka fara, akwai wanda ba su fara ba. Shi ta ce yarinya ce kuka cutar da ita. Shi in ka cutar da ita Allah ba zai barka ba ƙanwarka. Kana da ƙanne, kana da kaza, ta mishi dai nasiha ta mun faɗa.
Mm.
Shi muka zo kwana biyu shi je yarinyar siyayya. Ba abin da bai siyo ba.
Mm.
Kayayyaki a leda. Kuma ita wannan yarinyar da yake eh to dai tashi siyayya da yake shi Allah ba azzalumin bawa ba ne, shi ya manta ya kawo ɗaki.
Wace ce? Ita budurwar taki. Mm.
Shi ya kai cikin bedroom.
Mm.
Ni kuma na je haka zan gyara durowa sai na ga kaya a sama.
Mm.
Sababbi atamfofi ne ta haka na sai na ɗauko sai na ce mishi kayan waye? Ya ce min ai ba nashi ba ne. Na wane ya dinga kama kama dai a maganar ba gaskiya.
Mm.
Sai na ce to kuma kaya ba naka in na abokananka ne ai za su kai ɗakin su. Wane ne zai aure ai ban san sa ba kaza kaza. Na ce to shikenan. Sai na zo na gaya mata sai ta ce min wallahi ba wanda zai aure wataƙila yarinyar zai wa siyayya saboda lokacin sallar su ya kusa.
Mm. Mm.
Za ta tafi ƙauyen su ta zo zai yi mata siyayya. Sai na ce mata yanzu ya za a yi? Sai ta ce min to in bar shi ya kai.
Mm.
He zuciya he da aka kai kayan.
Mm.
Sai ta ce min wance kina da haƙuri. Wallahi da ni ne zan kwana kaya. Amma na ce me yasa kika gaya min haka? Ta ce ai ba zan ɗaura ki a wannan abun ba.
Mm.
Sai ta ce kina da haƙuri fa. Ta ce kina yarinya ki kai haƙuri. Sai na ce mata ba matsala. To sai na ce wataƙila ya zo ya ce ma ai ba kayan ta ba ne sai yarinya ta zo da kayan a jikinta.
Ita.
Yarinyar da aka yi bayan Kirsimeti ya wuce Nuya sai ta zo da kayan da takalmi a jikinta.
Mm.
Da ta zo bata shiga cikin gida ba.
Mm. To.
Sai ta zauna irin dakalin bayan ɗaki haka.
Mm. Bayan ɗakin ki.
Sai kaman eh sai kaman wani abu sai na ɗaga haka sai na leƙa.
Mm.
Kamar an ce min ɗaga sai na ganta tana mishi waya.
Mm.
Bayan wayar da take mishi ashe ya fito ne kuma baya gida yana wajen aiki.
Mm.
Shi yana zuwa na ce wance fa kayan ka ta sa kaza kaza. Ya ce min wai ke me yasa kika cika ƙorafi ne? Ke ba meye ba a miki a lefe ba.
Mm.
Duk kayan da aka miki shi wanda zan kyautata mata ki san wannan ba musulma ba ce kyautata mata nake. Na ce ai ba haka ya kamata ki yauwa.
Mm. Kuma ke ma baki yadda cewa wai addinin zai taimakawa ba ne?
Eh, yauwa. Ni na yadda addinin zai taimaka saboda kuma kin ga tun wata uku tun aure na bayan wata 3 da suka tare sai da suka shekara 3 suna tare.
Mm? Mm. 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 Har yanzu bai fara taimakon addinin ba.
Inda aurenta zai yi a lokacin bai fi su yi wata ɗaya biyu ya taimaka mata ya mai da ita addininsa ba ko shekara to sai da suka shekara 3 har na 4 suna tare.
Mm. Ko shekara ɗaya ma. Mm. Kika sani ko akwai hadisai da yake sauke mata irin wannan?
Ba wani hadisan da yake sauke mata saboda ba wani komai da yake sauke mata.
Akwai su ƙawa'idi fa da kin san zaka ɗan koya mutum karatu.
Ita a yarinyar ma da bakinta ya ta zo tana faɗa akwai wata irin 'yan mata a layin mu haka tana cewa ita kawai kuɗinsa take ci saboda yana da gwaninta, yana da kyauta, yana da abubuwa kuma tana son sa.
Mm.
Iyayenta ba za su yadda ta koma addinin mu ba sai dai ya aure ta akan addininta.
Mm.
To she yarinyar ta zo take ce min ai wance ta ce kaza kaza. Sai nace dan Allah in auren ta zaka yi ya kamata wannan abin ya tsiya haka ai auren.
Mm.
In kuma ba auren zaka yi ba ka san dai matsayin da zaka yi.
To ai kin san misali wataƙila za a ce zai biya mata karatuttuka.
Ba wani karatun da yake biya mata saboda inda karatu yake biya mata duk daƙiƙin gare a shekara ɗaya dai zaka san me kake nufi.
Mm.
Kuma ta zama dindindin kamar matarsa. Ni dai kawai tafiya wannan garin da na yi to shine ya samu ƙofa yayi wannan rayuwar kuma shi ya ɗaura yarinyar kuma ta ƙi ƙyale shi kuma ya ƙi ƙyale ta da inda laifinta da laifinsa.
Mm. Mm. Mm.
Aka dai ci gaba da haka.
Mm.
Sai ya ce min ai kaza kaza ne.
To garinsu yake zuwa ko ita na cikin ce wani gari ne kuma amma na cikin ce tana shigowa garin. In ta shigo garin yana can kenan.
Yauwa garinsu da yake zuwa yana yawan zuwa garinsu aiki kuma tana biyo shi.
Mm.
In ta biyo sa tana sauka a ɗakin wani haka irin addinin su ne haka kin san su babu ruwansu.
Mm. Mm.
To ƙawarta ma to wannan da take sauka a ɗakin ƙawar yana neman ƙawar. Za su zo su zauna su gama kwanakin su shi ma can yake zuwa yake dai abubuwan da za su yi su gama.
Mm. Mm.
Kuma da yake ta zo ma inda yake da shi da yake sarkin kyauta ne ce kullum ba ta kwana ɗaya biyu ba ta zo ba.
Mm. Mm.
Duk ran da bata zo ba za ki ga lafiyar Allah a cikin gida amma duk ran da ta zo har na gane ga takonsa duk ran da ta zo shi kenan akwai eh na gane kawai zai dinga kame kame yana da kaza yana da kaza ba dai gaskiya a al'amarin abansa.
Kin gane.
Aka zo aka samu wannan abu matsala.
Mm.
Ya zo ta zo ta zauna da kayan na zo na ce mata ai kayan lefe menene? Na ce shekarar ku ɗaya lokacin shekarar su biyu. Na ce ai yanzu ba ku yi aure ba. Na ce cutar da ni za ka yi. Na ce yarinyar nan fa da ka zauna da ita in ya kamata in addinin ka ne ya kamata ta koma tun daga lokacin. Na ce in kuma son ka take da gaske wani ma za a haɗu da shi wata ɗaya duk abin da ake za shi ba shi da niyyar aure biyu kawai zai musuluntar da ita ne ya nuna mata kyautata irin na musulunci ta ga wani sai aure.
Mm. Mm.
Ya ce ba matsala. Muna zaune Ranar aka kawo kaya, aka kawo komai, bai dawo ba. Ya ɗan da na haifa ba shi da lafiya har cikin dare jikinsa ya zafi.
Mm.
Na je na samu wannan matar na mata magana, ta ba shi magani paracetamol, irin haƙori yana damunsa zafi.
Mm.
Yana dawowa aka ce yaro ba lafiya. Yana kuka, na ce wane ka ci amana na. Na ce lokacin aure na bai kai ba ka matsa min shi in yi aure. Na ce kuma inda na san haka za ki kyautata min a rayuwa da ban aure ka ba.
Mm. Amma ai kin ce yana kyautata miki.
Ai yana kyautata min, amma kuma halaƙar mace da namiji ba ni da samun sa.
Mm.
Abinci kan wallahi bai taɓa hana abinci a gidan ba.
Na gane.
Yauwa, amma ya zauna ya kula da ni, ya kula da rayuwata, ya duba ni, ya me ya tafi kuma ko baya aiki ya zo guri na ya kwana, ba shi da lokaci na in tana yauwa yauwa, in dai tana garin a can yake sauke mata nauyin komai.
Irin soyayya dai. Mm. Mm. Ba sauke nauyi kenan.
In kuma in ba ta garin zai ɗan zo don wani abu yawo, wani lokaci kiga ƙarfe 1 ƙarfe 2 na yi bacci ma zai zo yana buga ƙofa ko ya kira wayata ya shiga.
Mm. Mm.
Har wannan ƙanwar tashi ta zo ta ce ita za ta zo ta tafi. Ita ma yarinyar ta zo ta matsu, da yake ta ga hankali na ya ƙi kwanciya, duk na rame na bushe.
Mm.
In na tafi gida haka sai a ce min wai tsotson goyo ne, tsotson menene haka dai muka zo.
Mm. Ke kuma kin san me yake faruwa?
Muke damuna.
Mm.
Ƙawayena har suka zo suka bayan haihuwa na na biyu, ƴa ƙawayena aka fara aurar da su. In na je to akwai ƙawata da na yarda da ita duk duniya, duk sirri na sirrinta ne.
Mm.
Na zo ina ba ta labari, na ce mata kin ji kin ji kin ji kaza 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 kaza. Kafin ma ta yi aure sai ta ce sai ta fara jin tsoron aure, sai take ce min haka auren yake. Na ce gaskiya ni ban ji daɗin aure ba. Sai ta ce min wance, ta ce ina tausaya miki. Ta ce na ce mata saboda me? Ta ce ai haka mata yanda ya nuna yana son ki, ya hana dare, ya hana bacci, ya hana kowa, ya kamata ya riƙe ki.
Mm.
Sai na ce mata ya kamata ya riƙe ni ba kin ji fa abin da yake faruwa. Sai ta ce min gaskiya iyayensa ma kaman ba su yi karatu ba, ya za a je a riƙe amarya wata 3, har wata 3 a gida.
Mm. Irin kika bata labarin abin da ya wuce.
Eh labari eh. Sai na ce mata to ni yanzu ya zan yi? Sai ta ce min to bari in je in gaya babu. Kin ga mu ƙanana ne, babar mu tana da hankali.
Mm.
Muka je babar mu babarta ma ta ɗauke ni kaman ƴarta.
Mm.
Muka je muka zauna a cikin gidan. Sai na zo ƙannenta suka fita na fara gaya mata, ta ce gaskiya za ta samu kakarmu.
Mm.
Wannan auren in ba za a kashe shi ba a san matsalar da za a yi. Ta zo ta samu kakarmu ta gaya mata, kakarmu dai ta fara yadda, ta ce wannan yarinyar marainiya ce. Na ce to ni yanzu ban san daɗin uwa ba, ban san daɗin uba ba.
Mm.
Ga gidan mijin ma ban san daɗinsa ba.
Mm.
Ta zo dai ta gaya mata dai ta amince ta yadda. Na dawo gida aka zo ana ta rikici. Da na dawo gida shi ya zo ya saki ɗaya.
Ya sake ki a gida?
Eh, ya sake ni, eh, ya sake ni saki ɗaya a gida. Ke cewa ina baƙin ciki da zai kyautata yarinyar da ya sake ta bayan da ya sake ni, eh a bai sake ta ba, da ya sake ni nufi na.
Da ya sake ki dai, ko ya sake ta ita? Mm.
Na gama idda, ɗan ƴaƴan sun yi wayo, ɗayan shekararsa 3, ɗayan shekararsa 1.5. Ranan mun je mu biki mun dawo, shi ya zo ya kwashe yaransa.
To.
Ina dawowa shi ya zo da mashin, shi ibi ya zo musu da kaya kala kala haka a cikin leda, ya ce min nasu ne.
Mm.
Shi ya ce mun ya ji wai na fara zance. Da wa nake zance? Sai na ce mishi da wa nake yi ni kuma? Sai ya ce min in gaya mishi gaskiya, tun da ya rabu da ni wallahi ya haɗu da masifa iri iri. Ƙaddarar rayuwa ta faɗa mishi in yi haƙuri. Na ce to ai yanzu na riga na gama idda, shi dai mu yi haƙuri da junanmu.
Mm.
Ba zan koma gidanka in ci gaba da gashi ba.
Mm.
Sai ya ce min ya daina. Sai na ce mishi ni wallahi ba zan koma ba. Shi kakar mu ma a nan kuma sai ta tausaya min ta ce ba zan koma ba. Da ta ga halin da na shiga, ina zuwa gida ban fi wata 2 ba na cicciko.
Mm.
Ya zo ya kwashe yara, ya ibi kaya, na ya ce in musu wanki, na musu wanki. Ya ce min zai je ya goge musu kaya gaba ɗaya.
Mm.
Da yake yana son ai ko ni lokacin da na zo ina amarya wata 3 yana mun wanki ya mun guga. Da na dawo ne na ci gaba da abuna.
Mm.
Sai na musu wanki ya je ya haɗa kaya gaba ɗaya ya goge su, na zo na musu wanka ya zo ya ɗauke su. Da ya ɗauke su yau za su dawo, gobe za su dawo, jibi za su dawo, shiru. Yara fa ba labarin su. Na kira shi a waya sai na ji wayarsa a kashe.
Mm.
Sai na zo na ce kakarmu ba yaran nan fa ina yi da su?
To.
Sai kakarmu ta ce to ai ba san inda ya tafi da yaran ba.
Mm.
Sai na ƙara komawa inda nake. Sai na tambaye, eh, sai na tambaye maƙota na, sai suka ce maƙociyar mu wanda aka dai bar ni a hannunta ya kai yara gida.
Inda kika zauna. Mm.
Sai na fara kuka.
Yara ya kai su ina?
Ya kai su garinsu.
Mm.
Sai na fara kuka a hanya. Na je gida. Ina zuwa gida sai na ce a kakar mu fa ya kwashi yaran ya kai. Sai ta ce kaman yaya. Aka yi kwana 3 ne ta kuka, sai ga su nan, sai ga shi ya dawo. Sai ce ai tun da an yi an yi in koma na ƙi in koma. ‘Ya'yansu bai kamata su zauna a hannuna ba.
To.
Sai na ce to ikon Allah. Muna zaune aka yi wata 1 wata 2, sai kakar mu na ce ni fa zan je in duba inda ‘ya'yana suke ciki tunda na san garin.
Ina zuwa garin sai na je na sami 'ya'yana a hannun babarsa.
Mm.
Sa kula da su ta komai, yaran ma babban da na je ma bai damu da ni ba, ƙaramin ne ta kuka da ya riƙe ni.
Mm.
Na zauna na yi kwana 2 3, sai babansa, Allah ji ƙan rai, babansa yana da kirki. Sai ce min, "Wance, ki koma ɗakin ki ki zauna."
Mm.
Sai na ce mishi, "To zan zauna," yanda na ga 'ya'yana. Sai na kin san uwa da 'ya'ya duk inda take.
Mm. Mm.
Sai na ce, "To zan koma." Ya ce eh.
Da kika ga yara, kina son ki zauna da su.
Eh, ya ce zan koma. Sai suka je suka yi maganganun, suka dawo suka ce min to in dai haka ne in ji shi, sai dai in zauna a garin su, shi ya koma can ya ci gaba da aiki.
Mm.
Sai na koma gida. Sai na ce gaskiya ba zai bi. To wannan ƙawatawa da na je na bata labari, ta ce ko ki ma fara. Sai rana ɗaya akan haka wani ya kawo kuɗi za a yi biki. Da ya kawo kuɗi za a yi biki na, eh, ni ya kawo kuɗi, wani ne ɗan wani garin haka.
Ke ya kawo kuɗin? Mm, kika samu.
She eh, na samu ya zo, she shi kuma fa ya ce mafa in an yi shi a rayuwarsa ta duniya, tun da yake duniya bai taɓa cin girkin matarsa ba.
Shi mutumin?
Eh.
Me yasa? Bata iya ba?
Na ce bata iya ba, ya ce wallahi matarsa ta iya, ta iya komai. Shi dai tsarin gidansa in yayi aure baya cin girki.
Eh?
Wallahi.
Ya ce.
Ya ce. Duniya ni ban da wanda zake bata shawara ƙawata in nan. Sai na zo na same ta na ce, "Wance fa kin ji fa?" Sai babarsa ta ce to ba mijin aure ba ne.
To.
Tun da ya ce baya cin girki ma, ya ce shi zai mun komai, amma shi wallahi tallahi tun da ya aure bai taɓa cin girkin matarsa ba.
To, ga lokaci, bari mu ci birki a nan, mu ci girkin lokaci. Ah, ma haɗu a shiri na gaba.